Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo mai matuƙar muhimmanci da amfani sosai. A bidiyo na yau zan nuna muku yadda za ku yi recording kiran wani ko wata. Misali ƙanwarka, budurwarka ko saurayinki a wayarki ba tare da sun gane ba. Wani application ake amfani da shi, yaya ake yi, wani irin setting ake masa, yanzun nan zan fara insha Allah. Amma kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Farko za ka karɓi wayar wanda kake so ka yi recording ɗin kiransa, misali wayar budurwarka. Za ka karɓi wayarta ko kuma ki karɓi wayar saurayinki da za ki recording kiran nan a zuwan za ki wani abu. Idan karɓi wayar, sai ka je Play Store, za ka yi searching automatic call recorder call box. Wannan shine application ɗin. In kai searching na application ɗin, gashi nan, ko kuma ka je description na bidiyo na, za ga link ɗin kai tsaye zai kawo ka nan. So Automatic Call Recorder and Hide App Pro shine application ɗin da ake amfani da shi. Za ka shiga cikin application ɗin. Ka shiga cikin application ɗin, za ka yi confirming duka privacy. Bayan ka yi confirming privacy, za ka yi allowing access to duk wani abu: access to contact, access to phone calls, access to record audio, sannan access to photo and media files. Za ka yi allowing access. Ok, za ka yi allowing permitting drawing over order, sai kai baya. Akwai seti da ake yi. Seti na farko shine za ka taɓa menu, sai ka zo caller ID, kai unchecking ɗin miss call da no answer, sai kai baya. Ka ƙara taɓa menu, ka zo notification, ka kashe notification duka, sai kai baya. Ka zo link to Google Drive, sai ka taɓa link. So a nan wajen Gmail ɗinta ne, sai ka shiga use another account, sai ka sa Gmail ɗinka. To misali yana so zan yi amfani da wannan Gmail ɗin domin kiran da aka yi je masa, sai ka shiga wannan Gmail ɗin. Enable auto sync, sai ka kunna shi kaɗai, ma'ana all calls will be uploaded automatically. Duk wani kira aka yi zai uploading kai tsaye, duk kiran da ta yi za ka gan shi a wayarka. Ina fata kun gane. Sai kai baya. Abu na ƙarshe shine za ka ɓoye wannan application ɗin a wayarta yadda ba za ta ga wani application ba kuma ba za ta ga notification ba. Make call box icon invisible, sai ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, zuwa 'yan mintuna ga call box icon zai ɗauki, ko kuma kai restarting wayarka ko kuma ka bar shi zai ɗauke. Kun ga ya ɗauke. So yanzu duk wani kira in aka yi zai tafi wannan Google Drive ɗin da kai linking ɗin shi kai tsaye, sai ka bata wayarta. Yanzu misali in ta yi kira, za ta yi kira da wayarta. To ya shiga. This application is very very important. Please give it a try. In ga na yi kira. To misali yanzu ta yi kira, kana so ka je Google Drive ɗinka ka gani wannan kiran ya yi saving, za ka shiga Drive na wayarka. Bayan ka bata wayarta kenan, duk kiran da ta yi zai saving automatically. So kun ga icon folder na my call box, sai ka shiga all calls. A all calls za ku ga kira guda biyu da ne. Za ka kunna ka ji. So saboda matsalar network za ku ga kiran is not clear. Duk wani kira in ta yi a wayarta za ka zo ka gan shi a cikin nan. Ina fata kun gane. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma idan kana tambaya za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.